Biye-biyen bokaye da malaman tsubbu da wasu 'yan mata da ma wasu matan auren ke yi a wannan zamani ya ci tura. Shin menene riban wannan abin? Kuma wani tasiri yake yi a rayuwarsu da kuma al'umma baki ɗaya? Shirin Mata a Yau na wannan lokaci zai yi duba akan wannan maudu'i, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu lalubo bakin zaren. Hafsa Abi Hamza sunana, tare da ni akwai 'yan uwana wanda muka saba gabatar da shirin Mata a Yau tare da su. Anti Jami.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Masu kallo kuwa sallama, ai ni mun gaisa.
To masu kallo, salamu alaikum.
Masu kallo, salamu alaikum.
Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau. Kafin mu shiga cikin maudu'in namu, za mu yi duba akan shafinmu na jarida domin mu ga wani labari muka taho da shi. Jaridu da dama sun rawaito cewa National Grid ya yi collapsing sama da so 10 a wannan shekara ta 2024. Kuma 'yan Najeriya suna kuka akan wannan abu domin halin ha'ula'i da wannan abu yake sasu a ciki. Dukanmu ne ai muke kuka akan wannan abu.
Wallahi ba wanda ba zai
Ni ai na zata ma ya kai sau 20.
Ni ma gaskiya na mamaki ce wani sau 10, ni sai na ga kamar ma ai a wata ɗaya ma sai ya fiye da sau 10.
Wallahi.
A ai kin san abin da yasa mu muke ganin cewa kamar ya fi haka, saboda mu yanzu tashashen arewa gaskiya mun fi rashin wuta.
Wallahi.
Oh.
Mu rashin wuta yanzu kika abin da in kika ko lokacin da aka yi wannan kwana da kwanakin ba a
Eh, akan.
Ba wuta.
da wuta. Kin ga ta wurin su Abuja, Nasarawa haka, su duk suna da wuta. Abin da ya Kaduna ya dawo Kano, Jigawa, Gombe haka, nan ne aka yi total blackout kwata-kwata ma, ko kyalle ma an yi kusan
Sokoto, Jigawa.
Sosai, sosai.
sati 2 ma ina jin
Ai ya fi ma sati 2 ba wuta.
Ya fi sati 2 ba wuta.
ko kyalle wuta ba a yi ba.
Ga asara. Kin ga kala asarar da na zabga da mutane ma suka rinƙa kikkira na masu yin abubuwan wannan. Kin san in ka like in kana yin abubuwan siyarwa na abinci, dama ka yi ka ƙuƙƙulla ka ƙuƙƙulla ka sa su nama su waye, kuma kullum kana expecting yau za a kawo, a'a bari ba zan ɗauka in soya ba ko kuma a cinye gobe ma za a kawo.
Musamman na abinci. Ka ajiye a freezer. Eh, za a kawo.
A haka haka you end up gaba ɗaya kai asaran kayan. Sai dai kawai wannan lamari ya kamata a shiga.
It's just unfortunate, amma ina ga mu ma ya kamata fa mu fara neman alternative source of power.
To yanzu wani alternative source of power zaki ce zaki nema?
Solar.
To shi solar yanzu ai ba komai ne zai ɗauka ba. Ba komai ne zai iya ɗauka ba. Kin ga yanzu kamar da a lokacin da za a ce in lokacin da fetur yake zaka iya siyan shi nan. Dan I pass my neighbor nan, wannan ƴar ƙaramar generator.
Sosai mutane suna iya siya.
Man nawa zaka siya ka cika, kuma zai maka maybe awa 3, 4 zuwa 5 haka, ka samu dai wasu abubuwa dai su kankara kafin kila a maido wuta ko wani abu. To yanzu man yayi tsada, babu man, sannan kuma yanzu sola ba komai ne zai ɗauka ba. Kafin ka ce zaka samu solan da
Ga kuma shi ma tsada.
A'a, sola za a iya samu.
ma zai ɗauka maka fridge da abubuwa.
Akwai sola da za ta ɗau fridge, ke dai ki ce sai ka ji a jikinka.
Amma Anti Jamila, nawa?
Eh, sai ka ji a jikinka.
Sai ka ji a jikinka, sai ka kashe kuɗi
Nawa zaka kashe a wannan?
Gaskiya solar kan ba na wanda bai da ƙarfi ba ne.
sosai. Kawai dai Allah ya shiga lamarin kuma gwamnati ta duba mana gaskiya.
Amin, amin wallahi, amin.
Don rashin wuta abu ne, sannan kuma rashin wutan yana daɗa kawo rashin ruwa.
To ai saboda ai
Sabida
A shi ne ma confirm.
ta shine number one matsala
yauwa eh,
Kin ma taɓo inda yake mun ƙaiƙayi.
ai.
wallahi rashin ruwan ya yi yawa.
Rashin ruwa, unguwannin ma da yake unguwannin masu kuɗi, za ki ga akwai masu siyan ruwa.
Eh,
To ai dole ne ai.
Kurar ruwa har ya kai ya kawo 2,700 kurar ruwa mai jarka 20, ƙwarai kuwa masu ruwa kura 2,700 saboda tsada, domin su ma inda za su je su siya ruwan sai an sa mai a janareto an yi pumping
Iye? An
an ɗiba.
ɗin shi, so ana siya musu da shi da tsada, sannan kuma su kin ga za su sa kuɗin gumin su na turowa da
yi pumping kafin za a samu ruwan.
Ga turowa da sauran.
yawo da shi da suke yi. Allah ya kawo mana mafita ya kuma shige mana
Amin, amin,
Amin, amin,
gaba.
amin.
amin.
To masu kallo, za mu shiga cikin maudu'inmu na yau. Biye-biyen malaman tsubbu da bokaye da ya zama trendy, trend ne yanzu. In ma ba kya yi sai a ce ai an sha da ke, ke ce baki so yi ba. Wane kike so sai kin jira har ya zo ya same ki. To ba ma san shi kike yi ba. Ko kuma a'a mijinki ne kike so ki mallaka, amma sai ki ce bari ki tsaya kina wasting time ɗinki kina biyayya da ladabi. To ba mallakan shi kike so ki yi ba. Nan minti nawa ne ma an yi an gama. Me yasa? Me dan why? Me yasa mata suke ganin cewa wannan shortcut ɗin a nasu tunanin masu yi kenan is the best cut? Aunty Jami.
To ni dai a tunanina na ɗaya dai zan iya cewa akwai jahilci da son zuciya da kwaɗayi. Su ne abu na farko waɗanda za su iya sa mutum ya shiga har ya tsallake abin da yake da shi ya shiga ya tafi wani gurin. To idan ka je gurin malami, mai malami zai maka?
Na farko to shi kansa malamin ka duba shi ka ga waye.
Malamin tsubbu.
In kuɗi kake so ka yi, to shi ya yi wa kansa kuɗi ne, yana da kuɗin?
Shi yana da shi.
In zaman lafiya kake so ko wani abu, sai ka duba gidan shi, yanayin gidan shi, shi yaya yake.
Haka ne.
So ni kawai abin da nake tunani, abin da na faɗa na ɗaya kwaɗayi ne. Duk wanda ya sa kwaɗayi a ransa zai kai kansa da hallaka. Zancen ma ka ce wai zaka je wai gurin wani malamin tsubbu wai ya maka wani abu, gaskiya akwai jahilci, akwai abin duba a cikin abin.
Ashe me wasu ba da suke yin wa'annan abin ba jahilai ba ne.
Ba jahilai ba ne, to kwaɗayi,
A'a, abin
Ba jahilai ba ne.
kwaɗayi, ka sa ma kanka kwaɗayi, ka sa ma kanka lalle sai ka kai inda Allah bai kai ka ba.
da
Allah bai kai ka ba.
Eh, to amma an kai din kuma hanya ce fa, ko ta bulle ko ba za ta bulle ba, kuma a ko da yaushe ba ta bullewa.
A'a, to ai kin ga ke kika san ba gaskiya ba ta ɓullewa saboda ke ba kya bin hanya. Amma su masu bin hanya ai yanzu kina magana ma za su ce a wannan kaji wani magana kuma ba ta ɓullewa, akai kaza akai kaza akai kaza.
ai kin san ko shi wannan abun hadda san kai, but mainly hadda mugunta. Kin gane? Da mugunta da rashin hangen nesa. Kin gane? Da rashin tawakkali da rashin menene contentment da Hausa, wadatan
Wadatar zuci.
Wadatar zuci.
zuci. Da rashin wadatan zuci. Kin gane? Da kuma dai gaskiya hada dai ina jin dai hada dai dan shaf shafin taɓin hankali. Saboda a to ban ga abin da in kura na maganin zawo taimakan ta mana.
To ai abin da ni ma na faɗa kenan.
Ban ga abin da aka je zaki ji zaka je zaka ce wai zaka je ka ce kana son abu kaza ka mutum ne fa kaman ka mai tafiya da kafafuwan shi.
Asma, ban katse ki ba. Hausawa sun ce in mutum ya baka riga ka kalli ta wuyarsa ko?
Eh.
Ke wannan da kika ce kura in tana maganin zawo ta kai, bokayen da kike magana. Ai na yanzu they are posh. Jifa-jifai ne da su da haɗaɗɗun gidaje.
A to ni na ga yanzu har akwai masu talla a TikTok. Ni na ga na ce
Jifa-jifai ne da su da haɗaɗɗun gidaje wanda kina gani kin san eh wannan abun fa tana tafiya. Kin ga whether ko za a so ko za a ƙi ko al'ummarmu yana taka muhimmiyar rawa wurin sa 'yan mata da matan aure wasu a cikinsu da suke wannan bibiyan suna yi.
Kamar ya kenan?
Yawwa.
A yes, al'umma yana yi, to amma menene background ɗin da ya sa al'umman suke yin haka?
A'a, ni yanzu ina son in san
Abin da za ki
Saboda ba ma iya
da
fara duba ki gani.
karɓan abin da zai zo mana, ba ma iya karɓan ƙaddara mara daɗi.
ina son in san da al'umma ke sa mutum. Na'am.
To ai shine abin da ta faɗa, wadatar zuci.
Shi ne na ce ai wadatar zucin kenan ai.
Ba ka da wadatar zuci kuma ka sa kwaɗayi. Kana hangen nesa, kana so ka kai ƙawa gare ka, kaga ƙawar tana shiga mota tana waye lafiya lau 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 da ita da mijinta.
Kuma kin san me?
Sai ka fara tunanin to ya za a yi wannan tana da kaza tana da kaza, ka ba ni da shi, kuma ni ma fa ina da mijin nan, to wace hanya ya kamata na bi?
Kai baka da shi.
Shikenan daga wannan hanya, daga wannan tunanin, saboda kin kasa samun nutsuwa da wadatar zuci, kin sa kwaɗayi a ranki, daga wannan tunanin hanya kina kan hanya mai kyau sai kuma ki sauka. Ai mata malami suke bari a gida su fita neman malami. Ai in kana da tunani, duk wata mace da ta tsaya ta san kanta ta yi tunani, to malamin yana cikin gida.
Na'am. Anti Jamila, yi mana bayani akan malami na
Gaskiya.
Malami yana cikin gida.
cikin gida. Na'am.
Halinki, halinki, kina zaune da mijinki, kina zaune da mijinki, kin san waye mijinki, kin san me yake so, kin san me baya so, kin san hanyar da za ta bi ta bulle miki, kin san hanyar da za ki bi in kin bi ta ba mafita.
Na'am. Wato dai malami na gida, Anti Jamila ke
Aunty Jami,
Yana cikin gida, yana cikin gida.
makaranta ce. Ke makaranta ce a zaune yanzu kenan.
Aunty Jami, you are speaking English. Gaskiya. Kin ga fa matasan yanzu ba sa gane wannan language ɗin.
A'a,
Shine maganan gaskiya.
to wanne suke ganewa?
Sha yanzu magani yanzu.
To sha yanzu magani yanzu Hafsa, in sun bin sun je sun yi, of course ban ce wai ba ta bullewa ba, ai ban ce wai gaba ɗaya wai za a ce ba ta bullewa ba, wasu kan za su iya samun dace, amma in the process of samun dacen kuma fa.
What do you have to give up? Me zaki yi?
Ehe,
Kin ga ko maganar samun dace, ana samun dace. Magana shine, is it worth it? Kuma in ce yanzu ma muka fara ko
Wallahi.
yanzu aka fara.
tattaunawa akan trend ɗin da yake faruwa a wannan zamani, musamman ma tsakanin 'yan mata da kuma wasu cikin matan aure na bibiyan bokaye da malaman tsibbu. Me yasa suke yi? Don su biya buƙatarsu. To in har yawwa, in har ɗaya bata ga ɗaya ta samu buƙatar ba, ai ba za ta yi ba.
To menene bukatan ne kam?
Eh, bokanci da tsubbu da koma menene ake kiran shi, ake funkifying ɗin shi, traditional medicine, a'a neman sa'a, neman waye, ai ba ƙarya ba ne.
A'a, ai kisan ba
Yawwa, kuma in sun bi ɗin suna samun abin da suke so. To amma is it worth it? Abin da kai ɗin ya cancanci ka samu
me zaka ba da a baka?
Abin da zaka fara exchange ne ya me zaka ba da a baka.
Wannan abin da kake nema. Ehen. Ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum zai gane cewa idan ka je ka tsuguna a gaban mutum, ko malamin tsibbi ne ko boka ne ko kuma na ƙwarai ne, shine ma hanyoyin da zai bi maka ta cewa ga abin da za ka yi ka samu wannan buƙatar.
Eh. Na'am.
Cikin hanyoyin da suka zama very common tsakanin wasu matan aure da kuma wasu 'yan mata shine idan suka je suka tsuguna a gaban wa'annan bokayen suka kawo buƙatarsu, shi ma zai kawo nashi buƙatan, amma ta wannan yanayin da ake cewa jirwaye mai kaman wanka ko zai ce musu buƙatarsu za ta biya in har suka yi kaza da kaza da kaza.
Yawwa. Kaza da kaza.
So idan mutum ya zauna ya yi nazari, sai ga wannan abin da ya bayar buƙatar wace ce ko buƙatar wane ne. Yawanci za ki ga buƙatar shi ne, musamman ma a yanzu yanda yake trending ɗin. Mace za ta yi ta tsuguna a gaban boka cewa tana son ta mallake mijinta, ko kuma tana son ta rufe mishi baki ta sa shi a kwalba, ko kuma wata ta ga wani tana so, ko kuma tana so ta karkato kan saurayi ko kan miji ya dawo cewa ita kaɗai yake gani.
Na'am.
Zai gaya mata cewa sai ya yi wani rubutu, a'a, sai ya yi wani tawada, sai ya yi wani wane ne wanda shi ne zai sa mata a cikin jikinta. Yana faruwa, is the reality, is very common.
Eh, haka ne.
Ni ya daɗe ma da jin wannan abin. San rai da desperation sai ya batta ta yi, boka ya kwanta da ita. It has been happening.
To ni ban gane, kin ga
Ba ɗaya ba, ba biyu ba ma.
Bokaye suna kwantawa da mata a sanadiyyar neman bukatunsu.
wato kin ga wannan concept ɗin shike wannan shi ke ban dariya, wannan shi ke ban dariya. So ban gane ba, ni na je ina son in mallake wani, sai ka mallake ni za mu mallake wani.
Ai ba mallake ki yayi ba, shi ya biya bukatarsa ne.
A'a, ai ba mallake ki ba ne. Ke kin je da buƙata. To zai miki buƙata ne haka nan ke shi ba shi da buƙata a wajen ki?
To ai an Jamila, in ka zauna ka kalla abin nan ba ka mika kanka kenan, ni ban gane sai na a.
To ai bukatun kala kala ne, kin gane?
To ai sun samu abin da suke so.
Bukatu za su zo in different ways. Kamar yadda kika faɗa, zai iya kawo buƙatar ni ma ina son ki bani kanki.
Sosai.
Kin ga ita ce wannan buƙata, ita ce the worst buƙata. Saboda baki san mata nawa ne suka zo yi wannan din ba. Baki san in kin je kin ba da kan naki ba kuma yaya
Wani cuta za ki je ki kwaso
Sosai.
menene zai bulle, me zaki je ki janyo wa kanki.
ma kanki?
Sosai.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai buƙatar maybe ya daɗe bai ci nama ba a gidan shi. Zai iya cewa a kawo kaji ko ɗan akuya mai kala kaza ko rago mai kala kaza.
Boka ci kaji
Haka ne.
Kin ji biyu? Sannan akwai wata buƙatar zai iya cewa ma ki kawo masa atamfofi kala kaza kala kaza.
Haka ne.
Sannan again kuma zai iya cewa akwai buƙatar sai an kawo kuɗi kaza. Dama kuma yana da ɗan wani gini da ya ɗan ɓalle ko kuma wata ƙofa da zai so ya ɗan
zai ƙarasa,
No, zai amarya.
gyaggyara ta. To kin ga yawwa.
ko ƙila zai ƙara aure.
To hanyoyin da yawa. To su mata a wannan abin ne sai su rufe idonsu akan cewa suna so su mallaki mijin nasu, sai su haƙura. Kin gane? Wannan mallakar da suke so su yi, to akan wannan mallakar su kuma sun gwammace duk abin da ya faɗa ɗin za su yi.
Abin da yake so su yi.
To kuna ma magana akan mallaka.
In kwa in ehe.
Ai ba a nan kaɗai ba ne ba, ko ku da kuka daɗe kuna yin sana'a kun san cewa akwai masu yin haka. Ko maƙotaka kake yi kana sana'a da wannan, kila ma ba abu ɗaya kuke saidawa ba, amma ka tsone ma na wani gefen ka ido.
Haka ne. Haka ne.
Nan za ki ga mutum ya je ya ce ai wacce tana samun kwastomomi kaza, ina son kwastomominta su dawo su dawo wurina.
Su dawo min.
Nan za ki ga wancan ko wancan flood ɗin da aka yi, wannan ruwan ambaliyan da aka yi a Maiduguri, ba haka aka ce ruwa ya tono duk silaya, an birna wancan, an birna wancan.
Abubuwa haka ne sosai daga kaburbura.
Na ce Allah sarki, mutanen da za su dawo hayyacinsu suna da yawa a Maiduguri.
Kin ga ko akwai wurare, ko kuma in ce akwai wurare waɗanda suka yi suna suka shahara da yin irin wannan abubuwan.
Ba dai Maiduguri ba dai sai eh.
Akwai mutanen da in ma mijinki na neman yarinya daga garin, sunanki SORRY, sunanki sorry, saboda sun shahara wannan su a wurin su al'ada ne.
Za a ce ka eh.
Abin da nake ƙoƙarin in ce, akwai waɗanda suke zuwa wurin bokaye don kawai biyan buƙatansu, saboda sun ga wani suna so, amma ba wai suke ba, sun ga wani suna so ko ba su same shi ba sai su yi.
Eh, na gane.
Akwai kuma waɗanda shi fa wannan tsibbin shi suka sani, shine reality ɗinsu, a
Tun
Ban gane ba.
ciki suka tashi.
rayuwarsu gaba ɗaya, eh, haka ne.
Abin da nake nufi shine akwai al'adu,
Na gane.
akwai garuruwa wa'anda su yin tsibbu ba wani abu ba ne, way of life ɗinsu,
Aha. Way of life ɗinsu ne, yanayin
Eh eh eh.
yawwa, yanayin rayuwarsu ne.
rayuwarsu ne haka. Okay.
Ko da suna da ibada kuma suna da ilimi, haka kuma suke yin wannan abin saboda is their way of life.
Eh, na gane.
Mutum in zai fita ma sai ya kira, sai an bashi sa'a, sai an ce mishi eh ya je yau akwai sa'a, ko wannan tafiyan akwai nasara ko babu.
Na gane. So bin malamai ya zama musu kamar crutches kenan.
So wata matan is normal.
To them it's part of them.
It's normal, ba wani abu ba ne.
Na gane.
Yarinya ma in za a mata aure a matsayinta na budurwa, tun tana karama ma ake shirya ta, saboda irin waɗanda za su ganta su ce suna so sai masu hannu da shuni. Ba wai kowane irin karabiti namiji ba ne zai ganta ya ce yana so.
Na gane.
In ta samu mai hannu da shuni, za kuma a kuma shirya ta saboda za ta shiga cikin gidan shi, ya zama na duk abin da ta buƙata zai mata,
Na gane.
A take.
ko yana da hankali ko wannan buƙatar nata it makes sense or not, zai yi mata.
Ko bai da ko
Still a tana cikin gidan kuma za a kuma shirya ta. Su wannan is normal, is their way of life.
In ba ita kaɗai ba ce.
Na gane. In ba ita kaɗai
In ba ita kaɗai ba ce, in kuma ita
Eh.
ba ce, tana da kishiyoyi.
kaɗai ce, kan wata ta shigo. So we all have to understand cewa duk da akwai wanda suke yi don wani buƙatar su ya zo, akwai wanda kuma way of life ɗinsu ne. Irin wa'annan, ta yaya zaka wayar da kansu ka nuna musu cewa wannan abin fa ba hanya ba ne mai ɓullewa?
So su
Wanne daga ciki?
ka wayar da wannan?
Su wa'anda suke is their way of life.
To ai kin yi magana kin ce way of life. To duk abin da aka ce way of life, ai sun ɗauke shi kamar ibada.
Sosai.
Kamar abin ibada ne. Kin tashi kin ga tun iyaye iyaye da kakanni suna yi. Idan ka tashi kwanaki ina ɗan yawace yawace na a social media ne, coming across wani gari a wannan, ni ko a Mubi ne ko a ina ne, wai su al'adar 'yan garin tun da suka tashi, tun iyaye iyaye da kakanni, akwai wani ruwa, akwai kadoji, kadoji ne a gurin.
Na.
Wai kina da buƙata, ki ji dan Allah irin wannan jahilci, sai ki je sai ki yanka rago. Kadojin suna nan suna harba iska, suna daga jelarsu, suna wannan a cikin ruwa. Sai ki yanka rago, sai ki yayyanka. Akwai wani tsoho a zaune, sai a ɗauka sai a bashi, sai ya jefa musu. Sai tsohon ya ɗaga hannu ya miki buƙata. Kadojin suna cinye naman, shi kenan kafin ki je gida wai buƙatar ki ta.
Buƙatar ki ta biya.
Dan Allah dan Annabi, in ban da rashin tunani da ilimi, yaya za a yi a ce?
A'a, an ce kin san irin wannan abun ko?
To kin ga irin wannan sun tashi sun gani. Za ki canja su?
Kin san an ce a'a.
Da aka yi interview aka tambaye shi abin da ya faɗa, ya ce ai tun da suka tashi shekara 100 da suka wuce, abin da suka ga iyayen iyayen iyayensu suna yi kenan.
Kuma buƙatar na biya.
Kuma su sun yi believing. To su kuma ba za, dan jaridan ya tambaya, kuna da tunanin za ku iya bari? A'a, mu ba za mu taɓa barin wannan abun ba, ai abu ne mun yadda da shi kuma yana yi. To idan way of life ɗinka ne, kin gane, ka fi riga ka ɗau abu ibada ya shiga jikinka.
Haka ne.
Yanda ma za a ce wai an fitar shi sai an yi, ba ƙaramin aiki za a yi ba. Amma idan kina yi ne don wata buƙatar ki, misali yawanci kamar yadda kika faɗa kin ce wasu kamar competition ne, in wannan tana sai da wannan, wannan tana sai, ana yi of course, amma a cikin kashi 70 an fi akan namiji.
Na. Wannan ta sai na. Eh to ai dama mu yanzu mu mata, I'm sorry to say, ku yi haƙuri. Mu mata yanzu dama ai mu ultimate price ɗinmu namiji ne. Ba wani duk wani wannan yanzu ne ake dan wayewa, wata ce muke tana da sana'a, wani waye wani waye. Ultimate price ɗin kenan, kin ke ce kin cire tuta, kin ɗaga kin wulla, shine dama kin samu namiji. Burin mu mu mata shine mu burin mu shine mu ji an ce ai mun shanye shi.
Kuma a tafin hannunki.
Mijin hajiya ne, shine burin mu, hankalin mu ya kwanta.
Kwanta ƙwarai.
Ba macen da zaki kalle ta ce miki wai mijinta mijin hajiya ne ko ta shanye shi ta ce miki ba ta jin daɗi, ƙarya ne. Ko ku 100 ne kuwa haka muke so.
Hold that thought. Aunty Jami, me, I don't want to be the devil's advocate o. To. Amma gaskiya wani sa'in wanda suke bin bokaye nan, they have no other option. I'm not supporting them, ba wai na ce abin da suke yi daidai ba ne. To. Mace ce za ta daɗe a gida ba ta yi aure ba. Sauran ƙawayenki da suka yi aure kai nawa ne da su? Me suka yi da ke ba za ki yi ba? Ke ma wani ya ganki ya ce yana so.
Kin ga inda ake ce miki wadatar zuci.
Maybe ma kin fi su kyau.
Inda aka ce miki rashin wadatar zuci kenan.
Kin gani? Mace ce tana gidan miji, tana biyayya, tana haƙuri, in ta ji ta ƙi ji ko in ta gani ta ƙi gani. Sai miji ya je ya auro wata. Sai ta ga wani sabon abu da bata sani ba.
Wacce bata kai ta ba.
Miji ya zama kamar remote control. Ta ce to me a ciki?
Ita ma ce ta ƙwato nata kenan.
Wata ma ta yi? Me ne? Wani ya rawa ko?
Bare ɗan makaɗi.
Balle ɗan makaɗi. In wata ta shigo ta yi, balle ke da ta zo ta tarar a wurin?
Tunda ke kika kafa gidanki.
Tunda ke ka kafa gidan. Society ɗinmu suna contributing sosai. Idan yanzu aka zo aka ganki ɗin a haka, ba za a baki haƙuri ba, a miki danna ƙirji, a nuna miki cewa ta je can ta yi. In kina auren mai kuɗi, kullum baki zo kin yi furnishing gidanku ba, kin jera kujeru, kin yi wa, in ke kyakkyawa ce fara mai dogon hanci, baki samo manya-manyan maza suna son ki ba, za a ce kin yi farin banza, kin yi hancin hofi.
Ina da magana.
So akwai wa'anda auren makaran kanshi kafin su samu irin wannan kusan, tunda kusa ake kiransu irin wa'annan mazan, Sai in an bi ta irin wannan hanya.
Na gane.
Su matan ba ƙusoshi?
A ba ƙusoshi kenan.
Tsaya, ina da magana.
Ƙusan ki shine in kin auri ƙusan.
Ina da magana.
To tsaya, yayi tana da magana.
Kin san ko abu biyu zan yi magana a kai. Yanzu akwai kisa a irin wannan abun, mata masu bin bokaye da malamai kala biyu ne. Akwai perpetrators, mugayen, akwai victims waɗanda ake mawa. So yanzu in kika yi ma magana wanda ake mawan, kamar yadda kika ce ita ma ta je ta fara. Da yawansu, na yi magana da da yawa, za su kalle ki su ce miki cewa su ba boka suke bi ba. Kin gane? Malami suke zuwa wurin shi ya taya su da addu'a. Hear me out. Akan cewa kaman baka da lafiya ne za ka je asibiti,
Ka je asibiti.
Asibiti gurin likita.
ka je ka ce cewa kana da matsaltsalu kaza, malami ya ce maka to ba irin na wancan aje a yi, kin gane? A ce miki to za a yi addu'a kaza, kin gane?
Za a yi sadaka.
A za a yi sadaka kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Akwai irin wa'annan. Shi wannan wanda kike faɗa, kin gane? Wannan wanda yake faɗa, wanda ake magana a ce wani ke wannan tun farko, billahi lazi ya in dai baki da wadatan zuci ba kuma ki tsaya inda Allah ya ajiye ki ba, to malamai yanzu da boka yanzu kika fara bi. Saboda kaman waya ne, ko zamanin tun irin a ce daɗin nan da aka fara yin waya, da aka fara BlackBerry, kafin ka kyafta ido sabo ya fito, kafin ka kyafta ido sabo ya fito. To in dai kai ba dan Yahoo ba ne, yaushe zaka ce zaka keeping up da irin wannan abu? Kullun sabon abu na fitowa.
Na fitowa, haka ne.
Kullun sabon abu na fitowa. Ko da kin ce kin je kin bi malami kin samu wannan mijin mai kuɗi, to in kika ci kuka shiga ciki kika ga shi a cikin masu kuɗin ma shi almajiri ne fa, to zaki ce zaki rabu da shi zaki ƙara cafko wani ne? In dai baki zauna ke a zuciyanki kin zauna kin sa ma kanki wadatar zuci, kin ajiye kanki a inda Allah ya ajiye ki ba, to kin dinga biye biye kenan. Kuma bottomless pit ne, kin dinga zurmuka kina haƙa ma kanki rami ne kina faɗawa.
Ramin baya ɓullewa?
Baya billewa.
Wani zai ɓulle, wani ba zai ɓulle ba. Ai kamar yadda kika faɗa ne.
To.
Wani yana ɓulle musu, of course.
Ai billewan temporary abu ne.
Ai ɓullewan wasun shine wasun za su yi kwaɗayi su ce kai ai wance kaza kaza kaza. Da an fa an ɗan ganki fa ɗan kin ɗan fito fes da post, abin da za a fara tambaya, ni kan me kike yi?
Shi kenan fa.
Wa ke miki aiki?
Wa ke miki aiki? Na ga fa wane yana kin
Waye teacher?
Sai fa teacher mai browsing haka ake cewa.
samu fa kan mutumin. Shine maganan. To ke kuma saboda irin ki fasa kanki ko da ba kya yi sai ki ce ke dai kawai sai mun haɗu. To ke kuma shikenan kin ji sai mun haɗu, hankalinki ya tashi, ki nemi kuɗi. So duk inda kuɗi yake sai kin je kin nema.
Kuma kin san ba za ka taɓa yin tattalin arziki ba a rayuwanka?
Kuma most of abubuwan, kin gane, yawancin abun ƙawaye ne idan mata ne, idan maza ne kuma abokai. So dole ne wai ba ke bace on your own. A'a, kamar yadda na faɗa, an ganki kin fito fes ko kin sake sabuwar mota ko kuma a'a mijinki ya miki wani abu. Tambayar da za a fara miki kenan. In kasuwa ne ya buɗe miki, kai wace irin addu'a ake miki? Of course akwai malaman da za su yi miki addu'a.
Eh, amma ba irin wa'annan ba.
Ba irin wannan ba na tsibbu, ba wanda za su ce sai sun neme ki.
Ba irin wannan ba.
Kin gane? Wannan shi ni ban ma san me zan kira wannan maganan
Ai wannan maganar ne ma, Anty Jami.
Wannan ai ɓata ne.
ba.
Irin wa'annan abubuwan ko da ake yi ɗin.
Astagfirullah. Eh, eh,
Tunda yanzu muna magana akan yadda bai kamata ba.
eh.
Me yasa muke cewa bai kamata ba? Su menene illolin yin irin haka ɗin? Yanzu in mace ta ɗauki wannan a matsayin shine way of life ɗinta, duk sanda buƙatar ta taso za ta je shi ma ko ma me ya ce, tunda ba koyaushe ba ne za a ce za a kwana da ke.
Can za ki harba.
Wani sa'in kuɗi za a nema, wani sa'in wani abu, wani sa'in kuma hajji da umara ma za a ce ki kawo, sai a
Wani a ce ki bar wannan sallah, ki daina sallah.
Kamar ya abar
can ne
A
sallah, sallar farilla?
za a je sosai.
akwai wanda za a ce maka kakka ka yi wata 2 ba kai sallar la'asar ba. Shi sallar la'asar aka cire
Akwai wani
To Allah ya kiyaye mu da wannan.
ma.
Wai aka cire ba sallar la'asar, aka bar
akwai
Eh, an cire ma.
ma sauran sallolin kuma.
Eh.
A'a, wannan gaskiya da gaske ne.
Ƙwarai.
Akwai wani labari da na taɓa ji a rediyo, shi ma wani something similar, da ya je wurin nashi bokan yana so ya je garin da yake business yake saro kaya, aka mishi magani, aka yi komi, sai aka ba shi maganin aka ce ya wanke hannun shi, amma kuma fa kar ruwa ya taɓa wannan hannun har sai ya je garin ya yi musabaha da shi wanda ya je karɓan kaya wurin shi.
Da wanda da zai je.
Ya je airport kwana ɗaya jirgi bai tashi ba. Ko kin ce salamu alaikum sai miki amma alaikum salam, amma alaikum salam, haka ba a yi sallah ba.
Kin ga ba a yi sallah ba kenan.
Ba sallah.
Washe gari shine jirgi ya tashi, sai da ya je ya yi musabaha da mutumin, shi ya dawo yana ba wa wanda ya mishi aikin labari, sai da ya yi musabaha da shi, kaya kake so na nawa? Ya faɗa shi, to a baka na kaza fa. Ya ce to shike, ya dawo ya zama shi.
Kuma ta ɓulle masa kenan.
A shi to ta bulle mishi,
To kin ga which means kenan nan gaba ma in an ce kai yayi sallah ɗaya. Kamar yadda kika ce.
A kin san irin wannan abun ko illar shi kamar caca ne. Idan ka samu ka je ka sa kuɗinka ka samu double, za ka ji daɗi, za ka ce za ka ƙara komawa.
sai ka koma.
Haka ne.
Kin gane, za ka yi ta haka, za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, kuma ba za ka ba zai taɓa isan ka ba.
Wanda mata suke yi ko a cikin illolin da they are common shine ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Eh, yes.
Kamar yaya?
Bari mu teaser sai in explaining.
Explain.
To, masu kallo, kusan dai a kowane lokaci a shirin Mata a Yau in discussion yayi hot, muna ɗan shan iska mu rage zafi ko mu garzaya filinmu na faɗi ra'ayinka. To, kamar koyaushe gashi saƙon da wani ya aiko mana, ya ce, "Salam, a bani shawara, ba na son in kai maganan nan gaba. Matata ta fara tun da ta fara karɓar salary ta daina ganin girmana. Aikin da take yi, salary ɗin yana da kyau. Ban san nawa ba ne, amma na san dai ya haura 100,000." Awo, shine salary na da kyau. "Wallahi rashin mutunci kala-kala take min. Wani lokaci sai na kwaso yunwata sai ta ce min ita bata yi girki ba saboda ba ta sha'awar shiga kicin.
Ƙwarai.
Na yi tunanin in hana ta aikin, amma zancen Allah tana rufa min asiri sosai. Don yanzu ma na daina rance a waje, a wurin matata nake yin rance, kuma tana kashe wa yaranmu maƙudan kuɗi. Na rasa yadda zan yi." To fa. Ga me ake cewa?
Ya rena ma kanshi wayo.
Ga wuri ga wannan ko?
Yawwa.
Ga
Ya rena ma
He's
waina, ga wuri
kanshi wayo.
between the devil and the deep blue
ga waina.
Ba wani between.
sea.
You cannot have your cake and eat it. Zaka magana Allah, zaka zaɓa ne ko kana son mata gidan girma kai ka yada shi. Ba ita ta yar ma da girma ba, kai ka yada shi.
Mm.
Bayan za a yi ta kulan maka da 'ya'ya, ta zo ta kashe ma kuɗi, ka zo ka ci bashi a wurin ta, kila ma baka biya.
Ta yi girki.
Sannan kuma sai ka dawo sai ka ce wani to dama dole wata rana na dawo ni ma zan sheƙa tsiya na in ce bana sha'awan shiga kicin mana. Ni ke riƙe gida, ni ke komai, kai ma ka shiga ka koyi girki. Ka shiga ka taya ni girki. Eh, na san me zaki ce, Anti Jamila, saboda me yasa?
A'a, ina.
To ai sun yi switching ne, an canza wuri ne.
Haka ne.
Eh, haka ne.
Sun yi switching ne, an canza wuri, in fita in baka kuɗi in kula da yara na shi fa kana, sannan kuma in dawo kuma in shiga kicin in ci gaba da ma wahala.
Sannan in dawo kuma in yi gaskiya. Haba haba, gaskiya abin bai Anti Jami.
A'a, in kana son a maka kai ma ka yi.
A ke za ki fara magana, ke akan kanki me za ki ce?
Ni zan yi daga ƙarshe. Anti Jami, mu ji ke me zaki ce tukuna, wani shawara zaki bashi? Ya ce please.
To ai ya riga ya ba wa kansa shawara. Dalili?
Mm.
Maganar da ya faɗa ya ce tana rufa min asiri. Wannan maganar idan aka yi buɗa ta abubuwa ne da yawa.
Haka ne.
Which means maybe da asirin shi ba a rufe yake ba.
Mm.
To tunda tana rufa masa asiri, tana ɗaukar abin da ya fi 100,000. To ai abu guda biyu ne. Ko ka haƙura, tunda dai ai ba ko da yaushe ne take ƙin yin abincin ba.
Haka ne.
Wani lokacin zaka ci, wani lokacin ba za ka ci ba. Wannan maganar rufin asirin da ka faɗa to ta ɗauke komai. Sai ka yi haƙuri, sai ka zaɓi guda ɗaya.
Gaskiya.
Ko ka haƙura duk ranar da ta ce ba za ta shiga kicin ba, ban ce ka shiga kicin ba, ehe. Ka fita kawai
Ni na ce, ni na
A Anti Jami ya shiga kicin.
ka sai gurasa da ɗan balangu ka ci.
ce, ni ma na ce.
A'a, ni dai ban ce ya shiga kicin ba. Tunda ita ce mai shiga kicin.
Anti Jami, ba fa wani abu. A'a a'a, da Allah, wannan fa culture ne.
Me a ciki? Ka scratch my back, I scratch yours.
Kan mamu ina zuwa da Allah.
A'a, a wannan a taimako zai iya shiga ya taimake ta.
Kan ma mu buɗe. To, ka a buɗe wannan maganar shiga kicin ɗin, kawai a bar shi, a bar kaza cikin gashinta. A daidai wannan gaba za mu garzaya titi gari wurin al'umma domin mu ji ra'ayoyinsu akan wannan maudu'i da muke tattaunawa. A sha kallo lafiya.
Mata masu bin malamai ko bokaye.
Gaskiya ba wani alfanu a cikin bin boka ko malamai. Su koma ga Allah kawai.
Gaskiya dai baya haifar da wata fa'ida mata masu bin malamai.
Sabida in ka je ma ka yi da ka bai abin da ka ƙulla zai dawo ya warware ka koma yacce kake da. In ka je don abu ne ko saurayi ko wani abu, daga baya abin zai warware kuma a koma gidan jiya. Ka gani kuma ba amfani ka koma ka haɗu da mahaliccinka. Ka gani ba amfanin haka.
Su a ganin su yana da amfani, amma kuma ba shi da amfani a zahiri. Saboda yana kawo talauci, rashin tsaida ibada, rashin kwanciyar hankali ma, ga su nan da yawa. Babban abun kuma gashi ka sa kaya masu tsada a jikinka, amma wallahi ba za ka yi kyau ba. Saboda baka da kwanciyar hankali a gidan iyayenka, gidan mijinka, cikin al'umma. Saboda baka tsaya ka nutsu. Ga babban malaminmu, ga babban bokanmu Ubangiji.
Bin boka mun dai sani shirka ce. Ita kuma shirka Allah yana yafe kowane laifi banda shirka. Amma kuma maganar gaskiya, mostly za ka ga su mata abin da ke kai su gurin boka, za ka ga baya wuce issue ne na mace tsakanin miji ko mace dai da mace dai haka. Issue ko na aure ko na wani abu. To ina kira ga su ma mazan Saboda akwai wasu mazan da suke ɗora wa kansu rigimar da tafi ƙarfinsu. Ko ya auro wa mace kishiya wacce like irin yana cikin wani yanayi, sai ya ƙaro aure wanda shi kanshi bai iya riƙe gidan shi ba, sai ya ƙaro kishiya. To amma wannan ina kira ga mata wayanda idan suka tsinci kansu a irin wannan yanayin, ya zamana su mai da komai ga Allah, ba su ba malamai, saboda zuwa gun wani malami ko boka, in dai ka ƙudirce malamin nan ko bokan nan shine zai maka ba Allah ba, to wannan shirka ce.
Su tuba su daina, ba shi da alheri. Gara ko meye su nemi taimako gurin Allah, shine mafita kawai.
Za a ga duk mace mai bin malamai daga ƙarshe za a ga rayuwarta baya kyau, ko asirin da za ta je ya yi ya dawo kanta. Wata ma za a ga ta haukace, wata na hauka ya dawo da ita. To gaskiya ina ba su shawara akan su ratsewa zuwa gurin malamai da bokaye, su tsaya tsayin daka gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, su roƙe shi, zai biya musu buƙatarsu, shi ya ce su roƙe shi.
Amma ka je ka samu wani boka ka ce maka tsafi game da cewa a raba ka da kishiya wace, ka zauna kai kaɗai a cikin gidanka, duk wannan ba shi da wani amfani.
Ina kira ga mata su mayar da komai nasu zuwa ga Allah, su roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala, shine zai biya musu kowace irin buƙata da suke nema a gurinsu.
To, kowa da ya faɗi ra'ayinsa, kamar yadda masu iya magana ke cewa ra'ayi riga. Kowa da kalan nashi. Ya kamata mu tunda muna tufka ko?
Kamar ya tufka?
Muna me ma Hajiya Halima take son cewa lalubo bakin zaren.
Eh.
Yawwa. Mun yi magana akan wani abubuwan da mata suke yi da kuma haɗarurrukan da ke ciki.
Mm. Mm.
Tunda ba wai za ki je kawai ki tsuguna a biya miki buƙata ba ne, ke ma sai ki yi wani abu. To bayan wannan kuma ai akwai illolin da suke biyowa baya.
No.
Mm.
Shine ɗazu kamar yadda na ce ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya.
Mm.
Mutane ba sa faɗa ne kamar yadda ake cewa sai in abu ya lalace
Mm.
shine sai ka ji shi. To a wannan case ɗin kuma rosy part of bin malaman tsubbu da bokaye shine ake ji.
Mm.
Amma in ba mutum yana kusa da kai ba ko kuma yana inda kake, in abin ta kwaɓe ba a jin shi sosai.
Mm. Mm. Mm.
Duk wanda yake bin malamin tsubbu, in dai mutum yana da hankali ya san cewa duk wanda yake bin malamin tsubbu da wuya ya gama da duniya lafiya. Abu ƙwaya ɗaya wannan a zaune yake, akwai irin abubuwan ma da in ka yi, waɗanda suke da ilimi suna cewa kafin ka mutu ma sai ka faɗe shi da bakinka. Ko da wanda ka yi wa ɗin yana da rai ko ba shi da rai, amma akwai abubuwan da in mata suka yi da suke bin malaman tsubbu, tunda yanzu a kansu muke focusing.
Mm.
Mm.
Kafin su mutu sai sun faɗe shi with their own mouth, da bakinsu. Akwai abubuwan da ake sa mata suna yi saboda su samu wani biyan buƙata.
Mm.
Wasu zaki ga za a ce su dinga cizgo gashin gaban su su sa shi a cikin abinci. Wasu jinin al'adansu su sa shi a zoɓo. Duk wannan yana faruwa. Akwai wanda ba ma dai amfanin mutum ya datse shi, amma dai ana yi.
Mm.
To wa'anda aka ce suna irin wannan, tabbas abin kaman yana cikin asirin.
Mm.
Mm.
Idan ka samu yadda kake so ɗin, amma daga baya ana ma gaya musu, sai wasu su ce da su ji kunyan lahira, sorry, da su ji kunyan duniya
Gara an ji na kunyar duniya gara an ji na lahira?
Duniya gara ban san lahiran ba ne.
gwara sun ji na lahira. Yes, da su ji kunyan duniya gara sun ji na lahira. To irin wa'annan an ce da bakinsu suke faɗa. Wasu kuma idan lokaci ya yi, lokacin da alƙadarin zai karye, don dole ne ko sun so ko sun ƙi sai ya karye, ko suna da rai ko ba su da rai.
Mm.
Wata sai bayan an binne ta alƙadarin ta yake karyewa. Ni akwai wanda na je gidan rasuwan, amma ni ban ga mijin ba, amma ni dai na je gidan rasuwa. Matar shi ta rasu, sai abokanan shi irin kisan yan uwanka haka maza duk za su zauna tare da sai suka lura cewa duk macen da ta zo wucewa, kisa mata za su shiga cikin gida, sai ya bi ta haka ya juya yana kallo.
Mm, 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 mm. Eh.
Sai aka ce mishi, haba kai kuma matarka ta rasu, ba za ma ka iya lowering gaze ɗinka ba? Sai ce shi wallahi ba wai ko yana sha'awansu ba ne ko wani abu, mamaki yake ya ga mata yanzu suna tafiya a kafansu. Sai aka ce kamar yaya? Sai ce to ai shi sama da shekara 30 upside down yake ganin mata suna tafiya.
Eh?
Yes, sosai, ba wai upside down
Ok, na gane,
Kin san ko
yake ganin mata suna
na gane, eh.
da kika yi wannan maganan?
tafiya.
Akwai ni ma wanda na taɓa ji shi kuma ya faru, wannan ba ma da daɗewa ba ne, a wani ƙauye a cikin Najeriya nan.
Mm.
Shi ma similar abu ne. Matar shi ta mutu. Bayan ta mutu sai aka je za a yi mata wanka.
Wanka.
Mm.
An zo za a yi mata wankan nan, ana cikin wankan still sai aka ga Gabanta yana motsi fat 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 haka. Duk wanda ya zo ya gani a ce kaza. Daga ƙarshe dai aka tambayi malami, ya ce a zuba ruwa a kai ta haka. Saboda haka sai aka kira shi, sai aka tambaye shi mai gidan, sai aka ce mishi akwai wani abu ne tsakanin shi da matan nan?
Mm.
Sai tana da kishiyoyi guda biyu. Sai aka kira kishiyoyin ma. Sai kishiyoyin sai suka ce wallahi yau shekara 8 tun da ya aure ta. To ɗaya dai ita ta ce tun da bayan ya aure ta ya ɗan kwanta da ita bai fi sau biyu ba ko sau uku. Uwar gidan ta ce tun da ta shigo gidan nan ba ta taɓa wata mu'amala da mijinta ba. Aka tambaye shi, shi mai gidan, sai ya ce eh haka ne. Ya ce shi wallahi kawai duk ɗakin wacce ya shiga kawai sai ya ga kawai ba ma ya ganin ta, ba ma ɗakin yake gani ba.
Mhm.
Saboda haka kawai sai ba ma matar yake gani ba. Haka zai kwanan shi ya fito. Ya shaida da wannan.
To kin gani? Duk wani abubuwan suna faruwa.
Saboda haka sai aka ce to ga dalili. Aka tambaye su kuwa, ɗaya ta ce ta yafe, ɗaya kuwa ta ce bata yafe ba.
A'a, ai a dama
Haka kuwa aka haɗa ta aka je aka
Ai to ai
yafiya fa wannan is
sa ta a rami.
kin san ko wannan ya tuna min da wannan wasu ne a Abuja haka.
personal. Kau ba ma amfanin ka ce mutum dole ya yafe.
Su kishiyoyi ne ma fa. Ba wai gida ɗaya suke zama amma ba su da nisa da juna. Duk da safiya da kwanan wancan ta zo za a ga wancan ta zo. Da safe ta je ta samu wancan a ce a wannan matan haɗin kai gare su.
Mm.
Wai ashe sun yi padlocking mijin ne. Duk da ya fita za a sa kwaɗo a rufe shi. Shi kenan salin alin. In ya tafi sai ya dawo sai a kwance shi. To in aka koma kwanan wancan shine za a je sai a kai miki ke ma kwaɗon da mukulli.
Mm.
A wannan ai soyayya.
A'a, haba haba ina. Ai ɗan adam yana da right to self entity.
To ba ki ga su biyu suka haɗa kai ba?
Eh. A ina? Ai haba, ai ba su da wannan iko. Ɗan adam yana da right to self entity. Inda har yanzu muna tattaunawa akan illolin bibiyar malaman tsubbu da bokaye da 'yan mata da kuma wasu mata aure suke yi, wanda hanya ne wanda baya ɓullewa. Ko kin samu abin da kike so na wani lokaci ne, akwai lokacin da alƙadarinki zai karye, kuma ka ma raba kanka da rahama. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ka raba kanka da rahama.
To kin san ko kamar yadda muke magana muka ce iyaye suke sa wasu iyayen suna sa wannan. Kakannin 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 kakanni ne kamar yadda kika yi magana kika ce wasu na yi na shekara 100. Misali ke uwa kina son ki mallake miji, kina son ki mallake uba, sai ki je maganin da aka baki sai a ce miki sai kin je kin sami yarinya yar shekara kaza, ƙaramar yarinya kenan, sai ta ɗauraye wani abu nata kaza da kin yarinya yar shekara kaza da aka tabbata cewa ba ruwanta da namiji, bata san namiji ba da komai, sannan da ta ɗauraye wani abu nata kaza sai shi ruwan zaki amfani da shi ke ma sai ki kaza, sannan kafin zaki samu abin da yake so.
Mm.
Da wani ido zaki kalle ɗaya ki ga mata ki tunanin dama ba za ta gano, kin gane? Kuma ta ganki misali kin yi haka kina ko biki ga mata me yake yi ba, kina kiranta kice ta miki kaza, ta miki kaza, ta miki kaza, yau da gobe.
Yau da gobe.
Sannan kuma ta ga yanda kike da baban, kila kin mallake shi, ki mai tsawa a gaban su suna kallo sai yadda kika juya baba, ita ma tana tashi.
Kin san ko akwai wata anti na Jami da muke maganan nan da ita.
Inda aka tafi kenan.
Sai ta ce min to mazan yanzu ya ba za a mallake su ba. Ta ce sun tashi tsaye ne. Ta ce a zamanin da mazan da suka ansa sunansu maza. Ta ce idan mace tana al'ada ma ba ta shiga ɗakinsu. Mutanen da sai su tabbatar da wannan magana tunda ni bana nan a lokaci. Ta ce idan mace tana al'ada ma ba ta ma shiga ɗakinsu. Saboda suna da wasu abubuwa da suke yi na ibada na tsari da ba sa buƙatar
Zaki ya mutsar musu da
Mace.
yau wata shigo.
wannan
Idan kika je kika buga kika bugo wani da kanki ba za ki zo ki gaya mishi, ko kuma sai dai ki ta yi amma ba kya samun abin da kike so.
a banza.
To na yanzu sun zauna wasu rere da abin da aka cusa musu su je
Sai su ci?
To tun a waje ne za a tambaye ka ya sunan mamanka ka faɗa, ya sunan maman mamanka ka faɗa, in an baka nama ka ci, in kai gaba ɗaya ga kanan password ɗinka open kawai ba wani
wurin su wuce wurin. Ka kwashe sirrin gidanku ka faɗa.
Kin kana neman aure?
Na da abin da ta ce kenan.
ba ha to.
Amma to ai kin ga ai ta yi magana biyu, ko in ce magana mai harshen damo.
Mm.
Kin yi maganar illolin abu idan an je an yi. Illan za ka duba kafin ka yin.
Mm.
Misali, kin je gurin boka ya ce miki sai na sadu da ke sannan buƙata kaza za ta biya.
Mm.
Ke kuma a wawancinki da wannan ɗinki Kuma da ƙaddararki sai ki yadda. Kin zo kin yi ɗaya, kafin ma ki yaddan sai ki ce to ai ya kamata ki yi questioning ɗin kanki da shi kansa. In har zai ce sai ya kwanta da ni buƙata ta za ta biya, which means ba ni kaɗai ba ne, duk matan da ta zo ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar duk yayi.
Wannan abin yaya yake? Ita ma zai yiwu haka ne.
To ni idan na yin, is it worth it na yi ko ban yi ba? Illan da zai biyo baya, za ki iya haɗuwa da cututtuka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Sosai. Sosai.
Na ɗaya kenan. Idan matan yawwa, idan ke matan aure ne, ke kanki kin san me kika je kika yi.
Shi ma kanshi zai iya kama ki ta wannan hanyar. Haka ne, conscience.
Yawwa, idan yarinya ne, to tun kafin ma ki auren kin riga ma kin wargatse.
Haka ne.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka je ka yi, yanzu misali, shi ma wani abu da shi ma na ji shi tintin tintini, wata mata wai sun je aikin haji, wai da ta shiga wai sai take cewa tana shiga sai ɗaya ta tsaya, sai ta ɗaga hannu haka, alhamdulillah ga Ka'aba can, an hango Ka'aba, ai za a fara addu'a. Sai ta ce mun hango Ka'aba, mun ɗaga hannu mu fara addu'a. Ana tsaye sai take cewa tana ina, ina Ka'aban yake? Ana gata nan, gata nan, a ba na gani, ba na gani. Har ta je suka gama duk abin da za su yi da ɗawafinsu da waye, har suka dawo Najeriya bata ga
Suka damu.
Ita bata ga Ka'aba ba.
Ka'aba ba. So da ta dawo sai wacce suka je din sai take ba da labari.
Allah yana fushi da ita kenan.
A haka a haka dai har sai suka je aka samu wani malami, ta ce ita fa ga matsalanta, ta je Ka'aba har ta je ta dawo bata gan shi ba.
Bata gan shi ba.
Duk wani ɗawafi da waye bata yi ba, in ana yi ma da ita bata san ma inda take ba, sai dai a riƙe hannunta. Saboda haka sai ya tambaye ta irin yaya ya me da me da me da me da me take.
Me kika yi?
To along the way, a cikin abubuwan da ta yi, sai ta ce ita gaskiya akwai abu guda ɗaya da ta tuna ta yi. Tana da kishiya, kishiyan tana da 'ya'ya guda uku. Ta ce ita kullum dama abin da take so, burinta ta yi wa da su.
Ta yi waje da ita.
Saboda haka finally aka kai ta gurin wani boka, sai bokan sai ya ce mata to zan baki abu kaza, idan an yi mutuwa da kin je ki buɗe bakin wanda ya mutun, yaro kaza kaza kaza, ki sa laya. Ta ce sai ranar nan kwatsam sai aka yi a gidan maƙotansu. Ta ce sai da ta san yadda ta ana yi kafin ma a je a wannan uwar yaron tana ta kuka, ta maza ta je ta san yadda ta buɗe bakin da ƙarfi da yaji ta susa layan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta ce wallahi tana yi tana shigowa gida da kishiyar nata da 'ya'yan nata.
Da 'ya'yan.
Ta ce tun daga wannan rana har ranar ita yau ba a san inda suke ba.
Yawan tunani.
Kuma mijin bai tambaye ta ya ce ina wance ina wane ba, har ya gama rayuwansa ya mutu.
To yanzu ina riban haka, Anty Jami? Ai ba riba.
Ya mutu?
Har ya gama rayuwansa ya mutu bai
Ha.
Ai ba riba.
tambaye ta ya ce yau. Wato ai shine duk ina gaya miki irin illolin. To yanzu wannan gashi dai har kin je gaban katkat a ce kin je kin yi zuwan banza.
Haka ne. Haka ne.
Kin ga yana ɗaya shi ma daga cikin illan me waye me gari ya waya.
Illolin. Ka nesanta kanka da hannunka daga rahaman Ubangiji.
Yawwa, yawwa, duk akan neman duniya.
Kin ga ita wannan ma Allah ma ya so ta da rahama ma.
Ni dai gaskiya ko
Allah wai da har a tun a duniya ma ta je ta ga bata ga Ka'aba ba, har ta iya ta tunanin ta je, Allah ya bata iko ta je ta tambaye malami, har malami aka gano me ta har ta
da hatta ma haka ne kuma. Haka ne. Haka ne.
Me ta yi ba?
faɗa. Wallahi Allah ya so ta da rahama. Nawa ne suke mutuwa da haka?
Ta ma iya shirya.
To ta ina za ta gansu sun ɓace, shi kuma wanda aka yi dan shi ya mutu.
Ya mutu. Gaskiya ni ko I believe cewa no man, no man is worth my akira.
Maganin ma kar a yi kar a fara kawai. Gaskiya haka ne.
Wannan ni strong belief ne da nake da shi
To ni fa
Haka
tun tun tun.
dama fa Allah ka fa zo fa ka shigo rayuwa na ne ka taimake ni in samu wannan
ne, you are right.
Babu namijin da ya cancanci in salwantar da lahira na saboda shi.
saboda shi.
Babu shi ne kawai. Akwai lokutan da in ma kika ga cewa abin ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, ya sai ka haƙura.
Eh, da ki yi wa hanyar da za ki kauce wa Ubangiji ki gara ki haƙura.
Sai ka haƙura. Dama aure shi ana yin shi ne saboda ka je ka yi ibada kuma ka samu lada. To menene amfanin baɗi ba rai?
Gaskiya.
Ka shiga cikin auren amma maimakon ka samu lada sai kuma ka samo zunubi.
Wallahi.
Idan ma kin yi don saboda kar yayi wani abu ne, wannan ba zai hana shi ba in yana cikin ƙaddarar shi ne.
Kin ga?
Sa'annan kuma ki bashi bati siddan ya ci a duniya kuma ya ci a lahira.
Wallahi bati siddan fa.
So it's not worth it.
Wallahi.
Duk matan da suke yin wannan ma kamar kawai suna ɗaukan lahiransu ne ɗungurungum suna dunƙulewa suna kyautar mishi da shi a ɓagas,
Akan wani. Wallahi haka ne.
Kin san ko?
kuma bai cancanta ba.
Kin san babban matsalan da mutane, wala mata, yara, maza, babban matsala wani kamsa a ce zamantakewa da aure yau da gobe da kullum.
Bai cancanta ba.
Ana mantawa da shi fa auren nan ma fa tun farko fa da kake yin shi fa ba fa wai dan mijin kake yi ba.
Haka ne.
Kin gane? Ba dan mijin nan kake yi ba. An yi magana nan an sha faɗa, in ka je wurin malamai za su gaya maka. Daga ke hashi in kuka ce za ku yi aure, akwai zaman wanda dindindin shi yasa kuke wannan zaman.
Ibada kuke yi.
In kin yi daidai, ba da mijinki kike yi ba, wanda ya sa kiki daidai kike yi.
Sosai.
Idan kin ce ba za ki yi ba, wanda ya ajiye shi a wurin ya sa shi a wannan position in da shi kike yi. So kwata-kwata yanzu gaba ɗaya matsalar mu most especially matan zamanin yanzu shine gaba ɗaya mun ɗauki duniya ka sa akan mutum.
Haka ne. Mun ɗauki focus ɗinmu mun sa on top of a man.
Ka ɗauka focus ɗinka ka sa akan mutum, kuma gaba ɗaya an mance da cewa wai ba zama muka zo yi ba.
Muka zo yi ba. Haka ne.
To ai along the kin gane, ai along the way ma ba kya tunanin cewa akwai fa rabuwa.
Za ka zo ka ce gaba ɗaya rayuwanka ka sa shi akan neman duniya.
Miji da ake sakewa kala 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 ma.
Wallahi Anti Jami, sosai yanda zai rabu da ke ya auri wata, haka ke ma za ki rabu da shi.
Eh, haka ke ma haka.
Mata nawa ne suka samu yanda suke so a aure na uku, a aure na huɗu?
Ai ni to me, kamar yadda kika faɗa ne. You are not worth in je in sadaukar da lahirata.
Sosai.
Idan kawai na ga cewa ka kai na hanyar da nake tunanin zan ɗan kauce, kawai in haɗa kayana in tafi in haƙura.
To ai ni yanzu Jamila, in kika ce ma wai wanda ya kai ka wai ma ka je ka ni a ce misali ni yanzu in yi aure.
Asma'u, a shawarce a gurguje.
To bari a ce yanzu misali ni yanzu a ce in yi aure ko in shiga, ni kishiya ta ce ba ke bin malamai, idan babban auren nan ba ne mi zan tattara in tafi in ban maki da shi, ce can ku je ku karata.
Saboda kar ta halakar da ke.
Sai ki ce sai ki gaya mata ma ki ce ki yi ma haƙuri kawai na fita.
Ba zan iya ba, zan iya ba. Na haƙura na gashi ba dai wannan ba ne, gashi na baki.
Shikenan.
Mu dai mata mu samu mu natsar da kanmu, mu sa ma kanmu wadatar zuci. Abin da rashin haƙuri bai baka ba, rashin
Rashin shi ba zai baka ba.
Ba zai baka ba.
haƙuri ba zai taɓa ga baka shi ba.
Gaskiya ne.
Anti Jami.
Gaskiya ne yadda ta faɗa ne. Ka sa wa kanka wadatar zuci. Ka cire kwaɗayi kawai. Namiji is not worth ka sadaukar da lahirarka.
Lahiranka ƙwarai.
Lahira kana cewa wani wai ka wai da wanne ne ɗin duniya gara na wannan. Ai bai ka san kiyama ba ne. Ina, ina.
Jin shi suke. To, ni dai a ni ma a nawa a shawarce kuma a gurguje, abin da zan faɗa shine the race to heaven is personal.
Labari kake ji.
Ko da kina auren mutum, ko mutum saurayinki ne, wannan race ɗin da ake, wannan kwaɗayin aljannan da ake, Oyo is everybody's case. Kuma tun a duniya ma muna gani, tunda in mata da miji suka mutu a lokaci ɗaya, a rana ɗaya, kowa da kabarin shi.
Wallahi.
Balle kuma a ce in an je can shikenan.
Wallahi kuma daga ranar wata kun rabu har abada.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu cire idanuwanmu daga kwaɗayi da kuma son mu ga cewa mun samu abu yanda muke so a koyaushe. Allah ya shirye mu gaba ɗaya kuma ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Amin.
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 Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarmar shirinmu na mata a yau na wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, mu da muka tattauna a kai da kuma shugaban shirin DSP Aisha Lawal Umar, muke cewa bisalam.
Mata masu bin malamai ko bokaye, I have no idea. Yeah. Kawai. Wallahi ban san me zan ce.
Sir, excuse me.
Are you in class?
Sir, please, I want to take it again. I did some barambarama. I did some square square. Yes.
Standing by.